Amma dai wai ɗan Kala Kato ya zuwa zuwa masa tambaya guda 90 cikin tambaya 100, bai ansa ko guda ɗaya ba. Ya ansa, amma dai waɗanda ya ansa guda huɗu duka shirme. Da bai ansa ba ma da ya fi masa rufin asiri. Kuma na gama gamsuwa da cewa kasuwar Kala Kato ta mutu, kuma na gane ta ƙare musu. Wani abu ya ban dariya, shugaban majalisar malamai, Allah ya saka masa da alkhairi, a wa'azin da muka yi a Iware a cikin jihar Taraba, ya yi wata magana, ya ce yana so 'yan Kala Kato su gaya masa inda Alƙur'ani mai girma ya ce ka karanta Ƙur'ani a sallah. Ce in za ka yi sallah ka karanta Ƙur'ani. To sai ɗan Kala Kato yunƙuro, ya ce to yau za a yi ta kare. Ya ce shugaban nasu ma gaba ɗaya yau ya kwamsa, ya ce bai ga inda aka ce a karanta Ƙur'ani a sallah ba. Ya ce shugaban nasu ma gaba ɗaya saboda ba su yi karatu ba. Ka ɗan Kala Kato akwai da hankali. Wani Kala Kato ne ke ce wani bai karatu ba. Ya ce ga aya nan kwance. Na ce to sai dai a kwance ka, amma ba tsaye ba. Sai ya jawo aya cikin Suratul Ankabut. Utlu ma uhiya ilayka.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Ya yi ɗan gari.
ولذكر الله أكبر.
Ya yi baka tsine bai kan kwarya. Barakallahu fika wa baraka alayka wa zawwajaka Allahu imra'atan salihatan takunu muhafhafatan bayda ghayra mubadatin tara'ibuha mas'ulatin kasajanjali. Bari ku jaye da ɗan Kala Kato ya ja da fasara ɗan Kala Kato. Kai, akwai ɗan Kala Kato, akwai ɗan tasha. Ya masan ƙarya yake. Kuma sai ya rashin hankali ya gama, akwai wani sakara ana raba zaune tare da shi. Tun da zai duniya ba ta wajen sakar ka wuce ba. Shi kai yana zaune ya yi haka sai ka ce ɗan wuta. Sai ya yi magana a ce haka ne, shi haka ne. Matasa suka ce mu je maha. Bari ku ji ayar. Wai wannan ita ce ayar da ta nuna a karatu a sallah ka karanta Qur'ani. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka, ka karanta abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka. Haka ne? Allah ya ce minal kitab, daga Alqur'ani mai girma. Abin da Allah ya maka wahayi daga Alqur'ani mai girma. Sai Allah ya ce wa aqimus sala, kuma ka tsaye da sallah, kuma ka tsaye da sallah. A nan gurin Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda nawa? Biyu. Abu na farko shine ne ya karanta Alqur'ani mai girma. Abu na biyu kuma shine ne ya tsaye da sallah. Sai Allah ya ce inna salata, lalle sallah, tanha anil fahsha wal munkar, tana hani daga alfasha, tana hani daga munkari. Da Allah, wannan ayar abin da take cewa a karanta Qur'ani a cikin sallah shine ba ayar. Me ayar ta ce? Ka karanta Qur'ani sannan kai ne kamar sannan kai sallah, kamar yadda Allah dan madaukin zai cewa wa qimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, ko wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Abin da yake nufi shine ku ba da zakka a cikin sallah, ko abin da yake nufi ku yi sallah cikin ba da zakka? An yi umarni ne da ayi ne A tsaye da sallah. Bayan tsaye da sallah kuma a yi me? Sannan a ba da zakka. Kamar yadda aka ce ka yi me? Ka yi karatun Qur'ani. Bayan ka karatun Qur'ani kuma ka yi me? Ka yi sallah. Amma da yake ɗan Kala Kato ɗan tasha ne, su abin da suka kware a kansa shine tadlisi. Ya za a yi magana a canja ta, a yi me? Wai da ya fasara sai ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafin Allah, wa aqimis salata, sai ka tsaye da sallah, kai sallah. Sai ce to ga aya ta tabbata, ka karanta Qur'ani kai sallah. To yanzu an samu karatun Qur'ani a sallah ko ba samu ba? Ka ji munafiki. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta alqur'ani mai girma, wa aqimis salata, kai sallah. Wato kai ba haushe da baka san larabci ba, sai ka ɗauka ayar abin da take cewa ka yi amfani da karatun Qur'ani kai sallah, ko ka karanta alqur'ani a cikin sallah. Amma sai wani haka wani warsa sai wasa da hankalinka, amma shi ba yana faɗa da gidan bai ci gaba ba, sai ta kun da ayar ma ba su santa ba, ba su santa ba, ba su santa ba. Da bari tambaye ku, ya kawo hujjar da shugaban malamai ya buƙata a kawo? Ayar da ya ja tana da alaƙa ta kusa ko da sallah ko ta nesa da abin da aka tambaye shi? Munafikai kenan, munafikai kenan. Abin da suka yi kenan, shi da abin da karanta da su. To ba wannan ba, da muka je muka ƙara nausa masa tambayoyi guda 10 a Yola, tambayoyi suka gagara amsuwa. Da ya zo sai batu tambayoyi da aka yi mishi, ya ce jama'a, eh, mutanen nan ba sai na ma ja aya zan yi maganin su ba. Ya ce a dubo min calculator. Ya ce da calculator zan yi maganin su. Bari ku ce da aka yi maganin mu da calculator. Daga nan na gane cewa ruwa ya ƙarewa ɗan kada alhali bai gama wanka ba. Wai na Kala Kato sai ce bari kuna maku guji da baki shi. Wai ya ce ya haɗu da Iyas a aikin hajji. Ya ce da muka ɗauko kalkuleta muka lissafa a tarihin da ya bada da kanshi, sanda Iyas ya mutu shi shekararsa 6 a duniya. To yaushe dan shekara 6 a duniya har ya je aikin hajji har ya haɗu da Iyas, har suka yi hotuna suka yi abubuwa tare? Sai ya turo irin da hannun shi, inda daga inda ya ga dama zai fara kunna maka gaba kuma zai kashi. Sai aka ɗauko ta kisa. Yadda kisa ta fara, na haɗu da Sheikh ne sunan shi? A shi ya tsaye tukuna. Sheikh Ibrahim Inyass. Ku yi haƙuri da kuka ji ba haddace sunan shi da kyau ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Eh, a Makka sai ya sanyo tiriyan tiriyan tiriyan, ya ce da kunji. Sai ce to bari kuma faɗa muku tarihinsa shi da kansa. Sai ya kunno yana faɗin shekarar da aka haife ni. Wata yake da gidan talabijin suka yi da ni. To bari ku je da abin yake. Na ba da labarin ya kai sau biyu ko sau uku akan mimbari wurare daban-daban. Mun je aikin hajji shekarar da Arfa ta haɗu da Juma'a, ya zama za a yi hawan Arfa ranar yaushe? Ranar Juma'a. Sai muka je muna filin Arfa, muna filin Arfa. Sai ɗaya daga cikin maluma na Kano Sheikh Tijjani Bala Ƙala Rawi, yana na fada ransa bai mutu ba. Sai ce Malam Kabiru, ya ce ga shehun mu ya zo, ina so mu je mu gaisa da shi. Na ce wane ne shehun naku? Ya ce Sheikh Tijjani Sheikh Ibrahim Inyas. Sheikh Tijjani Sheikh Ibrahim Inyas shi ne babban ɗan Sheikh Ibrahim Inyas. Ya rasu amma bai daɗe da rasuwa ba, shekaru kaɗan da rasuwar shi. Ya zo har Najeriya ba sau ɗaya ba. A lokacin dattijo ne mai shekaru da yawa. Shi ne kuma kalifan Tijjaniya Faida na duniya gaba ɗaya. Mai sunansa? Sheikh Tijjani Sheikh Ibrahim Inyas. Wato Sheikh Ibrahim Inyas da ya haifi ɗa sai wa Sheikh Tijjani takwara. A lokacin kuwa shi ne kalifan su gaba ɗaya. Ya ce mu je mu gaisa. Na ce a wannan magana taka babba ce, ba ni kaɗai ba, bari na roƙi su shugaba mu je a gaida shi. Sai dai shugaba magana, shugaba na nan da rai bai mutu ba. Sai ce ba matsala. Sai dai Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Shehu yana nan da rai kuwa mutu? Yana nan da rai bai mutu ba. Sai dai wa Sheikh Alhassan Sa'id magana. Sheikh Alhassan Sa'id kuma Allah ya masa rasuwa. Shi da muka ɗunguma gaba ɗaya muka je a gaisa da shehu. Sanda muka gaisa da shi yake riƙe da hannuna, sai Sheikh Tijjani Bala Ƙala Rawi sai ce ana gafarta malam, wannan shi ne Malam Kabiru Gombe, yana cikin maluma masu da'awa ta sunna a Najeriya. Shehu ya ce a Allah ya maka albarka. Ya min addu'o'i da ba san iyakarsu ba. Wayannan addu'o'in Allah ya karɓe su, su kaɗai sun ishe ni a wancan shekara. Menene dalilin da yasa na ba da wannan kissa akan mimbari? Ga dalili. Idan ka karanta littafi na sufaye da ake cewa Yaƙutatul Farida, akwai sharhinta da ake cewa Addurratul Kharida. Addurratul Kharida. To sai zo wajen wani baiti da yake nuna falalar Shehu Tijjani, sai ke cewa wa yuzhibuhu al-ithnayn ma'a kulli jum'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati likatbi asami man yarahu bi ruq'ati wa innahu min ahli al-jinan bi ru'yati بغير حساب والإقاب فهذه سرت بوارثة لكل كليم. Ga fasara fititika. Aka ce shi Shehu Tijani wa yusibhul isnaini ba kulli jumu'atin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana abokantaka Shehu Tijani duk ranar Litinin da ranar Juma'a. Duk ranar Litinin da ranar Juma'a, duk inda Shehu Tijjani zai shiga, Annabi yana raka shi tare su. Wa ma'ahu, tare da Annabi kuma, min al-amlaki iddatu sab'ati, akwai mala'iku waɗanda adadin su guda bakwai ne. Kenan duk inda Shehu Tijjani zai tafi ba shi kadai zai tafi ba, in dai ranar Litinin ne da ranar mai, akwai waɗanda za su raka shi. Suwa? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mala'iku guda nawa? Bakwai. Menene aikin wayannan mala'iku guda bakwai da su kuma har suka shigo cikin wannan tawaga? Sai aka ce likatbi asami man yarahu. Aikin su shine za su rinka lura wane ne ya ga Shehu Tijjani a wannan ranar, sai su rubuta sunan shi a jikin wata takarda. Wata farar takarda ce da aka yi ta da azurfa. To.
A jikin wannan takardar za su rubuta sunan shi. Me yasa za su rubuta sunan duk wanda ya gashi ranar Litinin da ranar Juma'a? Shine fa innahu min ahadil jinani bi ru'yati. Da ka gan shi ranar Litinin ko ranar Juma'a nan, ganin kawai, mujarrad da ganin, automatically ya mai da kai dan aljanna. Kenan duk wanda ya ga Shehu Tijjani ranar Litinin ko ya gashi ranar Juma'a, dan mene ne? Dan aljanna ne. Bi ghairi hisabin wal iqabi. Ba za a masa hisabi ranar tashin alkiyama ba, ko ba za a masa hukuma ranar tashin alkiyama ba. Idan ya duba sharhin Arduratul Farida, sai suka ce Shehu Tijjani yana da wani tela, telan bai hude ne. Telan Shehu bai ne? Bai hude ne. Shi wannan tela sai ya jo sai ɗariƙar Tijjaniya suna tattaunawa akan wannan falala ta Shehu Tijjani, cewa an gaishe ranar Litinin ko a gaishe ranar Juma'a ka zama ɗan aljanna. To da aka kawo masa ɗinkin Shehu, da ya kammala ɗinkin da aka turo a karɓa, sai ya ce a je a nema masa izini wajen Shehu Tijjani, yana so ya kawo ɗinkin da kanshi. Shikenan aka ce to bari sai mun gaya wa Shehu. Da aka gaya masa, Shehu ya ce ba matsala, ya kawo. Da ya kawo, Shehu ya miƙa wa Shehu hannu da hannu, Shehu ya karɓa. Ya ce, "Shehu, kai ne da kanka?" Shehu ya ce, "Ni ne." Ya ce, "Yau wace rana?" Ya ce, "Ranar Juma'a." Ya ce, "To ni bai hude ne, ba musulmi ba ne, amma ga wata karama da na ji wasu ɗan ɗariƙarka suna faɗa, almajiranka, cewa duk wanda ya ganka ranar Juma'a sai ya shiga aljanna. To ni yanzu gani bai hude ne kuma na ganka ranar Juma'a, ni ma zan shiga aljanna?" Shehu ya ce, "Kwarai za ka shiga aljanna." An gane karatu? A cikin sharhi suka ce kuma haka aka yi, wannan mai hudan tela bai mutu ba sai da ya musulunta ya shiga aljanna, saboda ya ga Shehu Tijjani ranar yaushe? Ranar Juma'a. To duk ba da rigima take ba, duk ba da matsala take ba. Sai aka ce fa hadhihi, ita wannan karama ta in ka ga Shehu ranar Juma'a ko Litinin zaka shiga aljanna, sarat, ta yi naso, biwari ta hanyar gado, li kulli khalifati, ga duk wanda aka rada shi khalifar Shehu Tijani har kiyama ta tsaya, shi ma ya gaji wannan karama. In dai gaishe na Litinin ko ranar Juma'a zaka shiga aljanna. Ba sai da kowa gane wannan karatu. To Iyasi khalifa ne da Shehu Tijani, ko shi ma Iyasi ban gaishe ba, amma Sheikh Tijani, Sheikh Iyas, Sheikh Tijani, Sheikh Ibrahim Inyass, shi kuma shi ne khalifa na Iyasi. Kenan waccan karama da ta yi naso ta zo wajen Iyasi, to ta sake yin naso, ta yi tajalli, ta iso kan wa? Sheikh Tijani, Sheikh Ibrahim Inyass, khalifan Tijaniya na duniya gaba ɗaya. Sai na ce ni kuma da na tashi ganin shi da na sa'a babba, sai ya zo ba ranar Juma'a ne kawai da gan shi ba, ranar Juma'a ta haɗu da ranar Arfa. Sannan abu na biyu, bayan ta haɗu ranar Arfa, ba a Saudiya ba, kuma a filin Arfa. Ke da ni ba ta zama guda nawa? Na ga da shi hannu da hannu, ba gani kawai ba. Ranar Juma'a, ranar Arfa, a filin na huɗu kuma yin addu'a. Ke da na kamu karama nawa? Na ce to duk ɗan Tijjaniyar da ya yarda da wannan karama dole ya gani ɗan aljanna ne. Kuma Allah ne ya ci da ni. Wani abu da zai ƙara ba ku sha'awa, bayan mun taso daga Arfa mun zo Muzdalifa, sai babban shehu malami mahadacin Alƙur'ani mai girma, Sheikh Isiyaka Rabiu Khalifa, wato mutumin kirki ne.
Ranar yayi wani abu da Allah ya samu ƙaunarsa har ya bar duniya. Kar ku yi mamaki na idan na ce Allah ya gafarta mashi. Kun san abin da ya faru? Muna Muzdalifa sai gashi ya bugo wayar shi Tijjani Bala Kalarawi. Sai Tijjani Bala Kalarawi ya ɗauki waya. Da suka yi magana sai ya ce masa haɗa ni da Sheikh Bala Lau. Tijjani Bala Kalarawi ya zo, sai na ce shugaba ya yi bacci amma ba ita da shi. Ashe yana ji a waya. Sai ya ce waye ne ke magana? Sai aka ce sakatare da Malam Kabiru Gombe. Ya ce a to shi ke da ba sai an tare shugaba ba. Ba ni shi faɗa masa saƙon da nake so in bashi. Sai na miƙa masa. Sai aka miƙo min waya. Buɗan baki sai ce Malam Kabiru, na ce, ya ce mun ji daɗin abin da kuka mana, duk da mun san aƙidar ku, amma dai kuka gaida shehunmu, kun bada mu'amala mu mai kyau, mun ji daɗi, muna godiya. Ya ce don Allah ina so ku dawo, in kuka dawo ku samu lokaci ku zo mu haɗu da ku. Ga jami'a ta Ƙur'ani na gina a Kano, ina so ku kawo malumanku masana sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai maluma da muke da su masana hadda Alƙur'ani mai girma, mu haɗa su su riƙe mana wannan jami'a. Yace ƴaƴanmu a tarbiyyantar da su kan Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda masu zagin sahabban Annabi da matan Annabi sun fara yawa a Najeriya. Dole mu san yadda za mu mu tsare imanin ƴaƴanmu da aƙidar ƴaƴanmu. Da Allah bari tambaye ku. Da Allah bari tambaye ku. Ko da tijjani da aka ce yayi zafi da yawa a matsayin sa da ɗan Madina, taɓa ka ji hadisi. Da Allah ko shi ya ba da wannan fatawa, fatawa ta kai fatawa ko ba ta kai fatawa ba? Na ce masa in Allah ya yarda kuma na yi ma alƙawari. Shugaba idan ya tashi zan gaya mishi. Na faɗa shugaba ce me yasa ba ku tara ni ba? Na ce a shi ya ce kada a tara ka. To bari ku ji karatun da ke so ku gane. Ɗan Kala Kato da yake tsinanne ne. Da yake munafikin Allah ne, ba abin da suka iya sai munafurci. Da aka zo Sheikh Tijjani, Sheikh Ibrahim Inyass, sai suka shafe Sheikh Tijjani, sai aka delete nashi, sai aka gutsure, sai maganar ta fara da na haɗu da wa Sheikh Ibrahim Inyass, sai aka shafe Sheikh Tijjani ɗan Sheikh Ibrahim Inyass. Wannan fa kisar na faɗe ta akan mimbari sama da sau uku, amma wai yau an gutsuro ta an shafe Sheikh Tijjani, an ce na ce na haɗu da Sheikh Ibrahim Inyass a ina? A Makka. Dan Allah wanda ni da nake da rai ina nan yanzu ya irin wannan ƙaryar, za ku yi mamaki idan yawa Jabir ibn Samura ƙarya? Jabir ya ce na yi sallah sama da sau 2000 bayan Annabi. Munafiki dan Kala Kato sai ƙara kalmar Juma'a, ya ce na yi sallar Juma'a sama da sau 100, sama da sau 2000. In zai kwala mun ƙarya ga da rai ya kuru-kuru, menene abin mamaki ya kwala wa sahabi Annabi ƙarya? Me abin mamaki? Ni ragewa aka yi, shi kuma sahabi Annabi bai haka ba aka yi, ƙarawa aka yi. Sahabi ya ce na yi sallah sama da sau 2000. Ɗan Kala Kato sai ce sahabin cewa ya yi sallah Juma'a, sai ƙara kalmar Juma'a da babu ita hadisin a kowace waya. Ko masu sharhi hadisi ba samu wanda taɓa yin sharhi ya sa kalmar Juma'a ba. Amma idan dai ɗan Kala Kato da sai ya karanta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce na yi sallar Juma'a, ya ƙara. Da aka yi magana ko sai wuri wuri daidai ya ce akwai bulala, ya sai na sa su a aji, wai ya kuma da masa shashashi ba san me suke ba. Eh, fasa kafa qaumahu fa da'u. O da ba kai katan banza ne a cikin ɗaki. Kawai katan banza ne akan arika. Wai sai shi ai yayi amfani da table of content.
Tunda babin Juma'a ne, babin mene ne? To duk abin da aka ambata cikin dole shafi Juma'a. Sauna kira mana sha sha sha. Hadisai nawa ne zaka samu hadisi ya yi magana sama da matsala 10 daban-daban? Malamai sun zo rubutu su sa hadisin a wannan babin. In ya yi magana kan makwabtaka, su sa hadisin a babin makwabtaka. Ya yi magana kan zumunci, in sun zo babin zumunci su karasa shi. Ya yi magana kan riƙe amana, in sun zo babin amana su karasa shi. To katon banza ne ba baka da Qur'ani ba. Shi yasa muka yi masa tambaya, muka ce to baka da hadisi ba, muka ce mu zo Qur'ani. Ai Qur'ani ma yana da table of content, sura 114, kowace sura sai da aka faɗi sura mai ce. Suratul Baqara, surar da aka ce saniya, sau nawa aka ambaci Baqara a cikin surar? A cikin ayoyi bakwai, kalmar Baqara ma sai biyu aka ambace ta. Amma surar ta ba da labarin masu imani, ta ba da labarin munafukai ɗan Kala Kato, ta ba da labarin Yahudawa, ta yi magana akan bashi, ta yi magana, ayar da ta fi kowace tsawo a surar ba akan bashi ta yi magana, ba akan Bakara ba. Ta yi magana akan haila, ta yi magana akan marayu, ta yi magana akan ciyarwa, ta yi magana akan shan giya, ta yi magana akan caca, ta yi magana akan alƙawari, ta yi magana akan kiyama, ta yi magana akan tauhidi, ta yi magana akan risala, ta yi magana, ta yi magana. Kawai dan Kala Kato, kawai shi dan banza ne kawai. A saurara, na ɗan tsokaci ne akan radin da yau shugaban malamai. Da bai kamata mu barka zani irin wannan sai shugaban malamai ya rama da kanshi. Shi yasa muka ɗan haska da toci da mai cin batir uku. Mu kuma sauran ku jira mu haɗu da shi gaba. Muna da sauran tambaya guda 10. Sun zama nawa kenan? Sun zama 100. Daga nan kuma wani zai ce an yi 100, in an yi 100 an gama, a ba gama ba. Bayan mun gama 100 kuma sai mu dawo mu yi ɗauraya. Idan muka gama ɗauraya sai a zo guga. To daga guga ne sai mu nike mu sa a fantimoti. Daga nan matsiyaci sai dai tarihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.